أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Litinin, wadda hakan ya daidai da 27, 5 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta na da shekara 1444. Haka ya daidai da 27 ga watan uku, miladiya 2024, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Tariku Tadwini Sunna wa Shubuhatul Mustashirikun, wadda in mai sauraro bai manta ba, wannan shine darasinmu na uku a cikin wannan littafi da muke karantawa. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da daidai. Za mu tashi kan maganganun da malam ya fara magana akan ilimin hadisi da malaman da suka fara tattara hadisi da sauransu. Malam ce: inna ulama'ul hadisi alladhina qamu bi jam'i sunna wa tadwinaha lan yakunu hadafuhum huwa taqrir sunna wa isbatuha, wa innama kana hadafuhum jam'an wa haimatan min ad-diya. Lallai malamai da suka fara tattara hadisan manzon Allah burka su tabbata a gare shi da rubuta shi, ba wai sun tattare shi ne dole ne mai aiki da komi da komi da abin da ke cikin su ba. A hadafin su a tattara hadisan, a tabbatar da su dan kar su bata, saboda malaman sukan bar duniya a wannan lokacin, kar ya zama na ilimin ya riga ya tafi. In mutum ya bar duniya ba a rubuta abin da ya haddace ba, shikenan ilimin sa ya tafi. Faqad kana sunnatu ma'lumun bihi yahfazuna al-ulama as-sahaba. Lalle abu ne sananne, sunnan manzon Allah ana haddace shi, sahabbai manzon Allah suna haddace shi, wa fuqaha'u da sanin da malaman fiqh cikin su. Wa yatadarasuna fi masajidin wa yaqduna biha fi mahkumihim, kuma suna yin darasin hadisan a tsakanin abubuwan da ya shafi masallatai da kuma abubuwan da ya shafi hukunce-hukunce da suke yi a ciki. Wa yu'allimu talamizuhum, kuma suna koya ma ɗalibansu wannan karatun. Walan yakunu yastati'una adan an yasila darajatul qada aw al-futya aw at-tadris wa at-ta'lim illa idha shahida lahu al-ulama al-akaruna wa shaykhu as-sabiqina bi annahu ahli lidhalika. Lallai ba su kasance suna barin mutum ya zama yana fatawa ko kuma yana koyar da ilimi ko kuma yana zama a bashi shaidan cewa ya ci gaba da karantar da mutane ba, sai face sahabban nan sun ce eh, wane ya iya, ba matsala, ya je ya koyar da al'umma, kamar yadda za mu gani a cikin wannan littafi. Malai ce: wa kama hafizul mi'ata min abna sahaba alquran bi mushafa duna an yamlika aktsaruhum musafin. Lalle an samu mutane da yawa, dubunnai, sun haddace Qur'ani a lokacin sahabbai, da kuma me sun haddace ba tare da sun mallaki musafin da yake rubuce a cikin Qur'ani ba, sun haddace ne me ala zahir qalbihim, sun haddace shi. Fa kadhalika hafizu kasir min al ahadith was sunan. Haka zaka samu sun haddace hadisai da yawa da sunnonin manzon Allah a cikin abubuwan da yake na rayuwarsu. Wa ta'limut tafsir, da kuma sun koyi ilimin tafsiri, wal fiqh, da fiqh sunna, min al ulama'i sahaba, wadda daga wajen malaman sahabbai, alladhina kanu yatadarasunahum fil masjid, wadda suka kasance suna koya musu a masallatansu. Wa yuhayyunahum liyakunu fuqaha, kuma suna ƙara ne ƙarfafa su cewa mai dan su zama malaman fiqihu da malaman da suke kula da hukunce hukunce, wa muhaddisan, da kuma malaman sanin hadisi. Wa qad asbaha haula'i talamizu qadaya wa ulama fi asli sahaba. Lalle an samu cikin wayannan tabi'ai da suka koyi karatu wajen sahabban nan, an samu wasu su malamai ne kamun sahabbai su bar duniya, wasu su kuma alƙalai ne ma da suke hukunce hukunce fi asali sahaba, kuma a lokacin sahabbai. Wa yajidu asatidati min al-ulama sahaba, kuma zaka samu manya-manyan profesoci ko kuma manya-manyan masana ilimi cikin sahabban manzon Allah. An fassara da professor saboda me? A yadda ake fassarawa ilimi na zamani, manya-manyan malamai wadda ma sun wuce maganan professor, sun kai mai matsayin emeritus ma, ba face ma abin da ya shafi wannan ba. Wa qad alimu ibn sahaba ibn Abbas, wa qad alima ibn Abbas talamizuhu wa khadimuhu Ikrima alquran was sunna. Lalle Abdullah dan Abbas ya koya ma bawarsa kuma ɗalibin shi Ikrima ibn Ammar, ya koya masa hadisi, kuma ya koya masa Qur'ani, ya koya masa sunnan manzon Allah. Suma ba da ansara aliman azina lahu bil futiya. Bayan nan ya zama malami, sai Abdullahi dan Abbas ya ce musu to ba matsala, zaka iya yin fatawa. Fa kana yafti nasu inda.
Isti'dhanuhu Ibn Abbas wa tata ashrafihi, ya kasance yana yin fatawa saboda Abdullahi dan Abbas ya bashi dama ya ci gaba da yin fatawa da kuma karantar da al'umma. Wa kama anna al-ulama at-tabi'ina lan yakunu yakfihim bis sama'i al-hadith min as-sahaba min sahabin wahid, kaman tabi'ai su bai ishe su in sun ji hadisi daga wajen mutum ɗaya a cikin sahabbai ba kawai su haƙura daga nan ba. A'a, sun kasance sukan bi in sun ji hadisi daga, idza sami'u hadith amin Abi Huraira masalan, in sun ji daga Abu Huraira misali, yadhhabuna wa yas'aluna as-sahabata al-akharun an hadha al-hadith, sai su ce to wannan hadisi ga abin da Abu Huraira ya gaya mana, shin yaya yake? Za a gaya musu kuma haka ne. Wa kama anna Aisha wa Abdullah bin Umar wa Jabir bin Abdullah, kamar yadda ka sani na Aisha da Jabir dan Abdullahi da kuma sauran sahabban manzon Allah sun kasance, da Abdullahi dan Umar, sun kasance dukkan su sun haddace Qur'ani kuma sun haddace hadisan manzon Allah kuma suna karantar da shi. Gairi min as-sahaba alladhina kanu yusalluna jami'an fil masjid an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa yu'allimuna an-nasa fihi, sun kasance suna sallah masallacin manzon Allah dukansu kuma suna koyar da mutane a ciki. Wa kama annahum kanu yuqabiluna ruwayata as-sahabi lahiqun ala ruwayati as-sabiq, kuma duk da haka sukan ce eh, sahabi wane ya riga ya bar duniya, to ya riga wane da wane ai sanin kaza, to shin yaya ruwayarsa take da na wane? Sai a samu, in an samu ɗaya ne shikenan magana ya ƙare. Ya lahizu ba'duhum sahaba muddata tawilan, zaka iya samun wani tabi'i ya zanna da sahabi zama mai shekaru da yawa. Fa idza rawa sahabiyun hadisan sum lam yu'iduhu ba'da sanawat kama rawahu awwalan. Sannan me, in sun ga sahabban manzon Allah sun karanta hadisi, in suka iya wannan hadisin suka karanta shi, aka ce bayan shekaru suka sake jin wannan hadisin a wajen wannan sahabin irin yadda yake, ya ce tabbas wannan sahabin ya haddace wannan hadisin kuma hadda wanda yake mai kyau. Wa awwala marratan alimahu annahu hafizun li hadha alhadith, wa idha ikhtalafa riwayatun alimu annahu lan yudabit jiddan. In kuma suka ga an samu saɓani, an samu matsala a ciki, sai su ce eh, to lallai bai haddace shi sosai ba. Wa hakaza kana yaf'alu talamidhu tabi'ina minhu, haka tabi'ai ma suke yin wannan abubuwan. Fa kanu yaqarinuna bayna riwayat at-talamidh as-sahabi al-wahid, fa idha ittafaqa masalan, in ya zamana an samu sahabi yana da ɗalibai, sai su ce to in sun ji hadisin daga ɗalibin sawa ne, ɗalibin sawa ne iri ɗaya ne, sai su ce to wannan hadisin ba a samu matsala ba. Kamar a ce me, Abdullahi dan Umar da ɗalibin shi Nafi Maula bin Umar, da Amr bin Dinar al-Makki, da Salim ibn Abdullahi dan Umar, yaddan Allah su tabbata a gare shi Abdullahi dan Umar da shi da mahaifinsa, misali irin hadisin su, in suka ji hadisi daga wajen su annahum qad hafizu, fa idza wajada qad iktalafa raja'a ruwayatu aksar min talamizu Abdullahi dan Mas'ud. In ya zama an samu wane ya saba ma wane, to sai a duba cewa wanda suka fi yawa sai a fifita su, wanda suke da ilimi, wanda suke da hadda. Wa bi hadha at-tariq kana al-ulama al-hadisi yakshifuna al-galat wal qata. Wannan hanyar ne malaman hadisi suke bi su gane cewa ina ne kuskure yake, ina ne kuma me abin da yake kuma an yi kuskure karara a ciki. Alladhi qad yaqa ahyanan fi ruwayat, wanda yakan iya faruwa wani lokaci a cikin ne marawaita hadisi. Wa yas'aluhum an zalika ala aktsaru ahadisu sahih yarwihi kullu hadisin minhuma jama'atu min as-sahaba. Zaka samu cewa duk hadisai da suke ingantattu zaka samu sahabban manzo Allah da yawa sun rawaito su. Wa kullu sahabiyyin Hafiz min man hafiza al-hadis lahu kasirun min ittiba, ba'dhum yaktubuna hadisahu. Da yawa zaka samu cikin sahabbai wasu in sun haddace to zaka ga wasu suna rubutawa ma suna bin abubuwan da yake ciki. Wa ba'dhum yahfazuna an zahari qalbi, wasu kuma sukan haddace ne a cikin zuciyarsu. Wa kullu wahidin min al-ittiba'i lahu talamidun kasira. Duk wanda suke kuma ciki suna da ɗalibai da yawa wanda suke ake bibiyan su. Fa Nafi maula bin Umar, misali Nafi maula bawa na Abdullahi dan Umar, lahu asharata talamid, yana da ɗalibai manya-manya wanda suke kusa da shi mutane 10. Wa kulluhum min kibarul ulama, dukkan su manya-manyan malamai ne. Na farkon su akwai Malik ibn Anas ibn Malik al-Asbahi, akwai Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, akwai kuma Ubaidullah Ibn Umar al-Umari, da Lais ibn Sa'ad al-Misri, da Yahya bin Sa'id al-Qattan da al-Ansari, da kuma Abu Awana Waddah bin Abdullah Yashkuri. Dukkan su wannan ɗaliban Nafi ne Maula bin Umar. Wa haula'i kulluhum hafizu wa katabu, dukkan wayannan sun haddace kuma sun rubuta hadisan manzon Allah, an hadisun Nafi, hadisan Nafi ibn Maula bin Umar. Fa bi mutabaqati ruwayatuhum an Nafi yadhharu in kana hunaka khata ruwayatu ahaduhuma am la. A ƙarƙashin wannan in kaga ruwayan Malik, kaga ruwayan Amr bin Dinar, kaga ruwayan Lais bin Sa'ad, a cikin su zaka iya gane cewa wanne ne ya kuskure, wanne ne kuma ya daidai. Anan za a iya ganewa.
Na gaba ma ne ce annahu man ilqata tasawwaba anna wujud al-hadith min turuqin wahid min sahaba masalan. In an samu, akan iya samun rashin kuskure, akan iya samun kuskure kuma in ta waje mutum ɗaya ne, yani lan yasma min nabi sallallahu alaihi wasallam sawa'un hadha sahabi, ko wannan hadisin ne wani sahabi bai ji daga manzon Allah ba, li'annahu adamin riwayatul akharun lahu la ya'inu ala adami alaihim bihi. In kuma an ce dan wani bai san hadisi ba, ai ba za a ce me dole dole ba. Ka ɗauki hadisin innamal a'malu binniyat, Umar dan Khattab shi kadai ya rawaito daga cikin sahabban manzon Allah. Sannan shi ma Umar din mutum ɗaya ne ya ji daga wajensa, sannan shi ma mutum ɗaya ne ya ji daga wajensa, sannan shi ma mutum ɗaya ne ya ji daga wajensa. Daga nan kuma hadisin ya yaɗu ko ina da ko ina. Kaga ba za a ce da wannan hadisin mutum ɗaya ne ya ji daga mutum ɗaya ba a ce bai yi ba. Wannan ra'ayi ne na Mu'tazila wadda malamai su ba su karɓi wannan maganan ba. Wadda yana daga ciki wala yashtaritu an yuhaddisa kullu wahidin minhuma, kuma babu sharadi a ce dole kowa sai ya iya wannan, ya faɗa wannan hadisin, ma'alumin inda kasirun min sahaba, wanda yake sananne ne a cikin sahabban manzon Allah, ba dole kowa ya faɗa. Wala yashtaritu an yuhaddisa, bal yakfihi an yuhaddisa bihi wa ahaduhuma ma iqrar baqul. In ɗaya ya faɗa kowa ya shiru, shikenan magana ya ƙare. Ana nun me tabbacin sun tabbatar da shi akan abin da yake daidai kenan. Wa qad yakunu hunaka sahabiyyun akhar haddasu an-nas bihi wa laysa bid-darurati an tusila ilaina jami'ar ruwayat. Da ya samu cewa sahabbai wani ya faɗa ma wani hadisin, ya ga ya karanta masa, amma baya daga cikin cewa dole duk wani hadisi sai mun san shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda me yasa? Sahabban suna da yawa kuma sun yaɗu a doron ƙasa. Laysa bil akharuna ka an yaqta lizihni wal ibadat fala yuhaddisu an-nasu bima sami'a wa yashghalu bi shu'unil hayati. Sannan ne da sauran wanda shi ya damu da kulawa da bauta ne kawai, wani kuma ya damu da me abin da ya shafi wani mu'amala nashi daban, wani kuma ya damu da wani rayuwa ce ta duniya. Aw bi maut aw ya mutu qabla an yabliga sunna allati yakunu fiha mu'alliman li ghairihi. Sannan kuma ko kuma shi ya bar duniya ma kamun ma lokacin da zai samu dama da zai ji gaba karantar da al'umma. Aw yansa ahadisu allati sami'aha min as-sahabin akhar, ko kuma ya manta wasu hadisai ma da ya ji daga wajen sahabbai wasu. Aw annahu irtabata bayna al-ilmi bi-shay'i riwayatuhu faqad yakunu al-insanu aliman bi ilmi min al-ulum. Lalle wani in ya damu ya tsaya akan abu, to zai iya zama mai a wani lokaci zai iya zama malami akan wani ilimi da ake da amfani da shi. Illa annahu la yaqumu bi ta'lim al-akharuna li hifzan li zarfin min az-zuruf. Sai dai me ba zai zama malami da zai koyar da wasu ba saboda wasu bukatu da yake da su na rayuwarsa da wasu abubuwan da yake da damuwan shi. Fa hunaka masalan ulufan muslimin al-yawm, da ka samu cewa akwai mutane dubunnai da yawa a yanzu ya hafazuna alqur'ana ala zahri qalbihim, sun haddace qur'ani a cikin zukatansu munzu sigharihim, tun suna ma kananun shekaru. Illa annahu laysa kulluhum haula'i yusbihuna ba'da dhalika mahfuzan wa mualliman. Sai dai dukkan su ba zai wayi a wayi gari me a ce dukkan su kuma malamai ne masu karantarwa ba. Saboda me? Wa ma'lumun li ghairihim wa innama yatasaddaqu adadun qalilun minhu li muhimmati at-tadris wa at-tahfiz. Za iya samu wasu ne yan kaɗan, za iya samu su me su yi amfani da abin da za su koyar da ilimin su wanda yake ba mai yawa ba, iya gwargwadon abin da za su iya su ci gaba da abubuwan da yake na ciki da sauran abin da yake na koyar da mutane. Wa kadhalika halu bin nasbi lis-sahabi, faqad kana al-ulama'u as-sahabatu wa hafazu alisan minhum kasiran ghayra annahu laysa kulluhum jalasu lit-tadris. Sai dai da yawan sahabbai sun haddace ilimi, amma ba da yawan su ne suka zama me suke iya zama koyar da al'umma ba a cikin abubuwan da yake mai karatu da suke yi. Wa ta'alimu bi sababi zarfun kullu wahidin minhuma, saboda kowa yana da damuwoyin da yake da shi na ilimin sa da wani damuwoyi da yake na rayuwa, bai samu zama da zai ci gaba da mai koyar da al'umma ilimi ba. Mala ya ce minhum khulafa'u fal khulafa'ul arba ishgalu bil khilafati. Sahabbai manya manya guda huɗu nan sun damu da mai kulawa da shugabanci da sauran abubuwan da yake na ilimi da suka koyar, bai ba su zanna koyar da ilimi zalla ba, saboda me? Suna kulawa da daula, harkan yaƙi da harkan sulhu da sauran abubuwan da yake ciki. Wali hadha qillat ruwayatuhum, saboda haka ka samu ruwayar su yan kaɗan ne ba da yawa ba. Ma annahum kanu a'lamu sahabati wa aktsaruhum mulazamatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Duk da haka mai sun fi kowa, sun fi cikin sahabbai duka ilimi, kuma sun fi kowa damuwa da alaka da manzon Allah. Bainama kasratu ruwayatu Abdullahi min an Abdullahi bin Umar wa Abu Huraira wa Jabir bin Abdullah. Inda zaka samu cewa me kaga Abdullahi dan Umar yana da yawan ruwaya da Abu Huraira da Jabir dan Abdullahi da Anas dan Malik da Nana Aisha wa ghairihim, li'annahum tasaddaru li muhimmati ta'limun nasi. Saboda me? Su sun zanna dan koyar da mutane a cikin ilimi, wa tadrisuhum, da kuma zanar da su da ilimi, wa li'annahum ashu muddata tawila, kuma duk da haka me su sun yi dogon rayuwa, ba wai sun bar rayuwa ne Ba su daɗe ba, wai ba su daɗe ba ne a duniya, ba da wafati kasirun min sahaba, bayan sahabbai manzon Allah sun bar duniya. ولهذا كان الصحابة إذا سمعوا قولا غريبا يبادر إلى إنكاره ومناقشة الصحابي الذين روى عن النبي صلى الله عليه وسلم والتثبت منه. Saboda haka sahabbai in suka ji wani magana, suna ji kawai me ba sa karɓa lokacin da aka samu matsala, sai su ce a bari a zanna a tambayi wasu sahabbai da suka ji wannan, shin an tabbatar? In an tabbatar da wannan maganan, sai a ce eh, to shikenan, magana ya kare. Kamar inda ya faru da Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya sallama gidan Umar dan Khattab. Da ya sallama so uku, sai Umar bai ansa ba kuma bai fito ba, sai ya tafi. Bayan ya tafi, da Umar ya fito sai ya ce ina ba na ji suna na ji maganan Abdullahi dan Qais al-Ash'ari ba? Aka ce eh, amma ya tafi. Ya ce to a je a nemo mun shi, a kawo mun shi yanzu yanzu. Da aka kawo shi, ce eh, manzo Allah ya ce in ka zo kai sallama so uku a gida ba ansa ba, sai ka tafi, daga baya ka sake dawowa. Ya ce kai ka ji wannan? Ya ce eh. To baran yadda da wannan ba sai na je ka kawo shaida. Aka je sai aka samu Sa'ad bin Malik ibn Abu Sa'id al-Khudri shi ya ba da shaida akan wannan. Kuma Umar ya ce ba na ma wannan dan tuhuma ba ne, a na ma ne dan me? Faɗin Allah da yake cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Dan me? Dan al'umma su gane cewa ilimi ana kokayansa mai da tasabbut ne, tabbatar da abin da yake da gaskiya. Ba wai ya ma dan tuhuma ba ne, a ya ma ne dan me? Mutane su gane cewa in magana ya zo a tabbatar da gaskiyan maganan kamun nan a yi amfani da shi. To Umar dan Khattab yana daga cikin wannan. Kamar yadda ka sani cewa ta'rifu qawaidul lagawiyya wajen Larabawa abu ne sananne, sun san ka'idodi na Larabci da kamun ma a rubuta littattafan nahau da littattafan shi'ir da sauran abin da ya shafi littattafan arut, duk sun riga sun iya ilimin haddacewa suke yi da sauran abubuwan da ke da alaka da wannan abubuwan da ke ciki. Wa haka za ulama'ul hadis, haka malaman hadisi alladhina badiru bit ta'alifi lan yakunu hadafun isbatu adillati tashri'iyya. Lalle sahab malamai da suka fara rubuta hadisai ba wai sun yi ne damuwansu a'a kawai a fito da shari'a karara ba, a'a, wa innama hadafuhum hifzan wa jam'al adilla, kawai damuwansu a haddace ilimin, a tattara dalilai da suke da alaka da manzon Allah da ya faɗe su, allati kanat mawjudun kaufan alaihi min ad-diya, suna me wanda suke raye a wannan lokacin sun ji tsoro kar ya zama in wannan malaman suka bar duniya abin da suka haddace shikenan sun tafi da shi, ilimin ya riga ya lalace. To saboda haka suka fara rubuta wannan abubuwa da yake ciki. Kama fa'ala sahabatu indama qama bi jam'il qur'ani fi musafin wahid, kamar inda sahabbai suka yi lokacin da aka yi yaƙin Sumama, aka je aka yaƙi Musailamatul Kazzab, aka kashe mahaddata Qur'ani mutum 40. Sai Umar ya ba da shawarin cewa me a tattara Qur'ani a rubuta shi saboda kar a zo a samu matsala. Duk da Qur'ani yana nan a rubuce a lokacin a wajen mutane da yawan, amma sai gwamnati ta shiga cewa me ta tattara ta hada waje ɗaya dan me dan ne zamana ta yi musafi na gwamnati wanda yake da alaka da nasu. To a wannan lokacin aka zo aka tattara aka yi. Wa hadha ma sarraha bihi Umar bin Abdulaziz, kuma wannan shine aikin da Umar dan Abdulaziz ya yi lokacin da ya tattara hadisan manzon Allah a shekara na 100 bayan hijiran manzon Allah duka su tabbata a gare shi. Awwala amarahu ra'yan li jama'ati sunna, faqad saqahu amr Umar bin Abdulaziz sababu hadha al-ajr bi anna al-kawfu an as-sunnati min ad-diya. Yayi wannan ne saboda yana tsoron kar a ce me sunnan manzon Allah ta lalace. Faqad saqahu Umar bin Abdulaziz an hadha al-ajr bi annahu kawfan min ad-diya, li'annahu li'an yajhala hadhihi sunnatu wa yuridu an yata'allamuha faqad kana huwa ahadul ulama al-kibar. Lalle ya ji tsoro me kare zama na ilimin ya tafi ya lalace ba ya amfani da shi ba, kuma ya yi amfani da babban malamin nan Ibn Shihab az-Zuhri da sauran malamai da suka tattara. Wa kana jam'ul qadaya fi jam'il muddatul islam, sannan an tattara hukunce hukuncen da ake yi na fatawoyi na abin da yake faruwa na musulunci, ya qaduna bainan nasi, wanda ake hukunci tsakanin mutane. Waqatul hukumul qur'an was sunna, lokacin da ake hukunci da ana hukunci ne da Qur'ani da sunna. Qabla an yasdira amrun bi jam'iha wa kamalan tadaffu tada'afu musafu allati katabaha Uthman lil aqlamin sha'an jadidan li'anna al-muslimina kanu yahfazuna al-Qur'an qabla hadha al-musaf. Lokacin da Usman dan Affan kuma ya sake jam'ul Qur'an saboda saɓani da aka samu, Huzaifa ya zo ya ce masa lalle an samu saɓani tsakanin mutanen Sham da mutanen Iraki akan abin da ya shafi karatun Qur'ani. Ya kai ma ruwayoyi da suke karantawa har wasu suna kafirta wasu ma. Sai ciki he Huzaifa ya ce to lallai a riskar da mutane kan addinin su kan su yi saɓani kamar inda Yahudawa suka yi saɓani. Sai Usman dan Affan ya saka tattara duk musafin Qur'ani aka kona su bayan an rubuta musafi cikakke guda ɗaya, ya aka kona wannan sauran, ya ke amfani da rasmil Uthmani a wannan lokacin. Ma da cewa idza kana fi hadha al-qurun al-kamisa ashar al-hijriya nara uluf al-muslimin yahfazuna al-Qur'an ala dhahri qalbihi. Yace to in muka ga wannan a wannan lokaci da muke ciki na wannan hijira na Na karni na 50 na 15 na hijiran manzon Allah, wanda yake kuma mai mahaddata Qur'ani suna nan a cikin zukatansu suka haddace shi. Wa nashahat mi'atu ulama, kuma malamai ɗarurruka suna nan suna yawo, ya hafazuna kibarul kamil fil hadis, kuma suna haddace littattafai wanda yake na littattafai na ilimi a dunkule, wal fiqh wal usul, da fiqh da usul da nahwu da ilmin nahwu da adab da shi'r, kama huwa tariqu taqlid al qudama, kamar inda shine hanyar da malamai da daddu wanda suka yi amfani da shi, alladina taqalaqu ala hifzi man ala zahri qalbihim, wanda suka damu da haddace ilimin akan zuciyarsu. Wa ba'dun yahfazuna kutubul hadis sunna, wasu sukan haddace littattafan sunnan nan, irin misali Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, bil asanid, wadda da isnadansu, alladhi tashmalu asma'i ulufar ruwat, wadda mai akwai sunannakin malamai sama da dubunnai a cikin su, wa mutunan allati tashmalu ulufan nusus, da kuma mai da matanonin hadisin wanda sun tattara akalla ya kai dubunnai a ciki, sun haddace wannan abubuwan wadda suke mai wal fi'il wa aksaruha makarraran, kuma da yawan abin da yake maimaituwa. Fa laysa min as-sir idan ala ulama'i sahabatu an yahfazu min hadha al-kalima, kuma mai lalle me sahabbai ba zai a ce sun haddace wannan littattafai a baya ba, su babu wannan asanid da ake amfani da shi, li'annahu lan yakunu fi aslihin asanid haisu annahu yasma'una wa yashhaduna, su a wajen su kawai me babu isnadan nan, akan ji ne kawai akan haddace. Misali kaga Bukhari ba zai ce ma hadisi kawai zai kawo innamal a'malu binniyat haka kawai ba, a sai ya ce qala haddathana al-Humaydi, qala haddathana Ibrahim, qala haddathana Amin, ya qala haddathana ya Haya an Sufyan an Ibrahim an waye tukunna me kamun ya kawo ma hadisi ya ce ma me ai gashi manzon Allah ya ce kaza. Amma in ya zo ya ce a innamal a'malu binniyat, ya ce a Bukhari ai baka hadu da manzon Allah ba, kuma baka hadu da Umar ba, ya zaka zo ka faɗi wannan? To shi kaga dole ya haddace wannan isnadin, kuma sai ya san tarihin su, sai ya san wajen malamai suka wasu malamai suka faɗi magana akan su na kirki, kuma sai ya san meye ne aka faɗa na muni akan su kamun ya sa a littafin shi. To dukkan malaman hadisin na haka suka bi. To kaga da bambanci da sauran sahabbai, su da iya hadisin ake karanta musu lokacin suke haddacewa, sai dai a ce me wani eh ya ji kaza, shi ma wani ya ji kaza. Fala yahtaju ila hifzil asma'il uluf, ba za su damu da sunan naken ba, kama annahu la yahtajuna ila hifzil ahadith kullu sahabiyyil akar, kuma ba za a buƙaci cewa me Abdullahi dan Umar ya haddace hadisan Abu Hurairah ba, ba za a buƙaci hadisan Abu Hurairah ya wani ya haddace ba, duka wannan suna nan tare suka ji. Wa hiya ahadithul muqarrara, wadda hadisai ne da suke maimaituwa. Wa fi kutubul hadisi haisu yajma'u al muhaddisuna ruwayat kulli sahabi lil hadith al wahid. Sannan me akwai da aka samu wasu littattafan hadisi da ake tattara kowane ruwaya kowane sahabi a waje ɗaya, wa yatadawaluna kullu ruwatu hadisi mustaqillan, kuma a tattara hadisan wani a gefe ɗaya, kamar irin Musnad Imam Ahmad ya fara da Abubakar, ya yi Umar, to in ya kawo Abubakar zai kawo hadisan da aka samu daga wajen shi ne duka wanda ya sani, in ya fara da Umar ma haka. To haka suka yi wannan abubuwa da yake ciki, so suka yi irin wannan da sauransu. Wallafsu mutadabiqa, ko kuma a kawo hadisi misali a ce ma hadisin istala alaina rajulun, sai a ce to istala alaina rajulun hadisin Umar dan Khattab, hadisin Abdullahi dan Umar, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Anas dan Malik, akwai hadisin Abu Zar. To duk irin wannan hadisi ɗaya ne, sai a ce to istala alaina rajulun hadisin Umar farko kana barizan linnasi, istala alaina rajulun hadisin Anas farko ne, manzo Allah ibn Qasim tabbata a gare shi na zanne ce sa'aluhu fahabu me kowa ya shiru bai tambaye shi ba, sai Umar ya ce ittala alaina rajulun, sai wani zo mana ya shiga masallaci. Hadisin Anas ya shiga masallaci yayi nafila, ya ce manzo Allah matso, ya ce ka matso, sai da ya dinga matsowa har me fa athanat rukubatayhi ala rukubatayhi, sai aka ce eh to Abu Hurairah kuma me kana barizan linnas idza tahu rajulun yamshi. Duk irin wannan hadisai ne da in an tattara ruwayoyin su sai ka samu me sahabbai daban-daban suka ji, amma kuma me da lafazi daban-daban, kuma duk abu ɗaya ne, bai da bambanci da abin da yake ciki, da kuma bari a ce wani ya ci karo da wani irin wannan abubuwan da yake ciki ba. Da irin wannan adadin sahabar ladina rawa an nabi sallallahu alaihi wasallam fa haddasa masu alal kufaini, zaka samu sahabban manzon Allah wanda suka haddace shafa akan huffi a wajen manzon Allah, rawa 70 sahabiyya, mutum sahabbai 70 ne suka rawaito shafa akan huffi a wajen manzon Allah. Ma anna hadisun wahid, kuma hadisin guda ɗaya ne, fil qissatin wahid, kuma akan kadaya wahid, akan hukunci guda ɗaya ne, tafiya da suka yi da manzon Allah na Aisha, aka tafiya irin su Mughira bin Shuba da sauran abubuwan da suka yi, aka yi shafa akan hufi. Fa idza kana ulama ul hadisi mutaakhirin, saboda haka ne malaman hadisi wanda suka zo baya ya hafazuna sab'a turuqan ruwayatul bil asanid, sai su ce to dole ne a haddace wannan hanyoyi duka guda 70 ɗin nan, a san me yake ciki, bambanci da bambanci da yake, wal alfaz da lafuzan da yake ciki, wahidatan ɗaya bayan ɗaya. Falan yakunu fuqaha sahaba wa muhaddisina yahtajuna ila hifz kullu hadha saba, Amma kaga malaman sahabbai da masana fiqhun su ba su bukatan sai sun haddace wannan hanyoyi. Wa innama kana yakfihim hibzan ma rawahu min nabi kawai ya ishe su ne su haddace iya abin da suka ji daga manzon Allah, aw sami abu mubasharatan, ko sun ji ko kuma sun ji a wajen wasu. Ma alimu annani ashharu annabi sallama fi hayatihi, wanda suka haddace lokacin da manzon Allah yake rayuwarsa. Wa lihadha dhakara al-fuqaha anna al-fiqh muhtajun la yahtajuna ma al-qur'ani illa ila nahwi kamsuna mi'a. Fa lalle ne malaman fiqhu da duka akan ce malamin fiqhu da hadisi duka ɗaya ne, sai da lokacin baya baya da aka zo aka samu bayan shekara na 500 aka fara samu abubuwan da yake da alaka da fiqhu daban da sauransu. Haisu bal taqarrara fi wa hiya al ahadith al usul allati yaqumu alaihi al fuqaha, hadisan da suke tattara abubuwan da ya shafi littattafan fiqhu da abun da yake da alaka da fiqhu da kuma abubuwan da yake da alaka nan wannan. Wa yazharu anna al qadi Amir ash-Sha'bi, babban malamin nan Amir ibn Sharabil ash-Sha'bi, cikin malaman mahaddata duniya a cikin tarihin duniya da aka yi, wanda aka haife shi bayan hijira na shekara 30 aka haife shi, ya bar duniya hijira na shekara 103. Wa huwa min talamiz sahabiyyi, ɗalibi ne daga cikin ɗaliban sahabbai, wanda ya ce shi bai taɓa rubuta fari akan baki akan fari ba, ko kuma bai taɓa jin abu ya ce a maimaita masa ba, in ya ji kawai shikenan ya haddace, kuma baya sake maimaita ba a maimaita masa, ya riga ya haddace shi. Haka yake cikin haddasa da yake ciki. Yace abubuwan da ya tattara, kana lahu inayatin bi jam'il ahadith al ahkam, lalle yana da kyakkyawan abubuwan da ya damu da shi tattara hadisan da yake da na hukunce hukunce. Kitabul wahid, wa hadha ma yafhamu qawl talamidhi Asim, abin da ya zo daga Asim ibn Duhak as-Sulam, Asim ibn Duhak al-Makal, yake cewa me urida alayya ala Sha'bi ahadith al-fiqh fa ajazani, ya ce na karanta ma malamin mu Amir bin Shirabil ash-Sha'bi hadisan fiqh, kuma ya ce mun eh lalle haka ne, ba matsala. Fa hadha nassu sarih anna talamiz Sha'bi kanu yaqra'una ulama kitabuhum khassa hadith al-fiqh. Kaga an samu cewa mai tun a lokacin sahabbai suna nan an fara tattara hadisan manzon Allah ana rubuta shi. Wa kana ya'zunu yu'zinu lahu ba'da zalika lahu bi riwayati hadha al-hadith anhu, kuma ya kasance yana musu izini su rawaito wannan hadisi daga wajensa. Wa hadha la ya'ni bil mutabaqati anna baqiyatul ulama lan yakunu ya'rifuna hadha al-ahadith, kuma ba zai gwada cewa mi sauran malamai ba su san wannan hadisan ba, li'annahu la yakunu li la yaqarraru ahadan asalan an yusbaha fiqhin aw qadin illa idha kana aliman ahadithul ahkam. Bare zama malami ya zama malamin fiqhu da hukunce hukunce ba sai ya kasance ya san hadisan hukunce hukunce. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i wanda ya bar duniya a hijira na shekara 205, an haife shi hijira na shekara na 150, ya kawo magana cewa mai usulu ahkam, ya rubuta littafai da suke da alaka da hukunce hukunce. Wa kamsu mi'ata hadisan, ya rubuta hadisai guda 5,000, kulluhum inda Malikin illa salasan wahid, illa salasatu hadisin, dukkan su daga wajen Malik ya rawaito hadisin nan, sai dai hadisai guda 30 ne babu a ciki, ba daga wajen Malik ba. Wa kulluhum inda Ibn Uyayna, inda Ibn Uyayna, shi ma Malik ya rawaito hadisan ne duka daga wajen malamin sa Sufyan ibn Uyayna, duka hadisan. Wala shakka anna Muwatta Malik, lalle ba makawa lalle Muwatta na Imam Malik huwa sharhu li hadha al ahadith al fuqaha, ta yi sharhi ne a ƙarƙashin wannan hadisan fiqhu. Wa huwa kitabul jami'u bayna al hadith wal fiqh, littafi ne da ya tattara fiqhu da kuma hadisi. Wa yashmalu ala aksar min 500 hadithan, ya tattara hadisai sun kai guda hadisi sun kai kusan guda 500 a cikin littafin nan. Kama anna al ahadith al fuqaha allati kana inda Sufyan bin Uyayna, wadda hadisan da suka zo na fiqhu daga wajen Ibn Uyayna, wa hiya nahwu hadha al-adad, kuma su ne gwargwadon wannan adadin. Wa hiya fil Musnad al-Humaydi, haka Musnad na Abd bin Humayd, Musnad al-Humaydi haka shi ma ya zo, alladhi huwa fil haqiqati kitabu Sufyan bin Uyayna. Shi ma abin da ake faɗa, littafin Musnad na Humaydi littattafan hadisi kawai kamar littafin da ya kwafo ne kawai daga wajen Sufyan bin Uyayna. Wa kana yu'allimuhu ala talamid al-Humaydi, kuma yana daga cikin ɗaliban da suke koyar da ɗaliban al-Humaydi. Wa kama katabahu Ahmad bin Hanbal, kamar inda Imam Ahmad ya rubuta hadisan Sufyan bin Uyayna, rawa anhu musnaduhu, ya rawaito shi, ya rubuta Musnad nashi. Wa kadhalika fa'alahu Shafi'i, haka Imam Shafi'i ma, alladhi kana a'zamu talamiz Malik wa Sufyan bin Uyayna, wanda cikin ɗaliban Malik ne shi da kuma Sufyan bin Uyayna. Wa qad darasahu alaihi wa hifzahu kitabihim, kuma ya haddace, ya koyi ilimi a wajen su, kuma ya haddace littattafan su da suka rubuta a wannan lokaci da suka yi. Wa qarra alaihi ma, kuma ya karanta musu, inda kuma kana fil Hijaz, lokacin da yake garin Makka da Madina. ولهذا كان كبر بعدد الأحاديث الفقهاء على كل واحد منهما، وقد رواه عنهم هذا الأحاديث في كتابه الأم. Kuma duka gwargwadon yawan hadisan su da ya rawaita a wajen su, ya rawaito su cikin littafin sa na fiqh wanda aka fi sani da al-Umm. Wa ma hadha kulluhum lan yu'allifa Walan yajma'a Malik wala Sufyan wala Shafi'i nafsan kitaban kasun fil ahadith al ahkam. Duk da haka shi Imam Malik da Imam Sufyan bin Uyayna da shi Shafi'in ba su rubuta littafi guda ɗaya da ke da alaka da fiqhu kadai ba, ba su rubuta wannan ba. Bal kassa ahadithul ahkam, sun tattara hadisan hukunce hukunce. Wal Allahu sababu fi zalika ya'udu ila adamil hajatul misl hadha alkitab. Gurgurdun inda ake ganin bukatuwa da ake da shi ne na wannan lokaci, shi yasa aka yi fi hadha almawdu a cikin wannan lokacin da aka yi, lianna kitabun kanat amatun tadammu ila janibil ahadith al-ahkam ahadith al-akharun fil adab was siyar. Sannan abin da yake da alaka da hadisan hukunce hukunce, akwai littafin da yake abin da hadisan da suke da alaka da laduba, da abin da suke magana da akan abin da ya shafi sira, da kuma abin da yake da alaka da tafsiri da aqida, da kuma abubuwan da yake da alaka da rayuwa ma da yake da sauransu, da abubuwan da yake da shi. Malaci fa idza ra'a al-bahis kullu hadha adh-dharf al-muhit fi qadaya taduru sunnatu nabawi tadwin sunnatu nabawiyya wa hiya amrun. Lalle in mutum ya duba wannan zai ga cewa lalle an tattara hadisan manzon Allah tun a wannan lokaci da sauran abubuwan da yake ciki. Ina ga za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi na kuskure muna roƙon Allah mai kowa mai komai Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah kar ka bar mu da wayanmu da dabaran mu, kowa da ke da bukatun sa na alheri Allah ka biya masa, wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tseratar da shi akai. Ya Allah muna roƙon ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah karɓi rayuwar mu akan musulunci. Ya Allah muna roƙon ka malaman mu Allah ka ƙara musu albarka, ka ɗora su akan daidai, ka ba su ikon bi. Ya Allah muna roƙon ka mai kowa mai komai ka ba mu ilimi mai albarka, karɓi rayuwar mu akan musulunci. Fa subhanakallahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.